Rariya, rariya.
Matar aure.
Hi kaɗai yanzu zaki ce miji.
Hi.
A'a, ba fa haka zaki faɗa ba. Kin dai ga hi kalma ɗaya ne, amma kuma mai harafi biyu. To kamata yake faɗe shi ta hanya mai sanyi ta daɗin murya yanda zaki samfara shi. Kin gane? Ki faɗe shi ta sigar da zaki burge mutane. Ki janyo hankalin mutane zuwa kanki.
Hi.
Wow. Perfect. To haka ya kamata ki. A misali yanzu an ɗauke ki aiki a High FM. Wani bayani za ki iya yi wa masu sauraron ki?
Hi. Na san za ku ce wannan kuma wace baƙuwar murya ce. To, bari in gaggawan faɗa muku kafin ku fara wasu wasi. Sunana Farida Ismail Habib. Well, ni sabuwar ma'aikaciya ce a wannan tasha na High FM. Kuma zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Kuma ni zan ci gaba da kawo muku wannan program ɗin da ke zuwa muku daga High FM. To, kada ku yi gaggawan fassara ni domin ku ba ku san wacece ni ba. Amma sannan a hankali zan ci gaba kasancewa tare da ku, sannan kuma za ku san wacece Farida nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma zan ƙulla abota da ku tare da zumunci na dindindin. A ci gaba da sauraron High FM.
Wow!
Excellent.
Ko kai bai sa ka daina zuwa juice and cake makaranta?
Daddy na ya daina siyan.
Bai siyan maka PS ba, kuma ya daina kawo ka a mota, and still ya hana ka zuwa juice and cake makaranta, to lallai baya son ka.
No, daddy na na so na.
To ni kuma ka gani nan, don abin da na ce a siyan mun yanzu na daga a siyan mun.
Har da PS?
No, sai da na ce mom ina baran ci abincin ba, and the following day sai gashi nan an siyo.
Haƙuri na sassauta zuciyar da ke cikin ƙunci. Haƙuri yana kore gaba. Da haƙuri ake cin galaba da maƙiyi. Sannan da haƙuri ake zama ko da lafiya ko babu. Kai, haƙurin nan dai shi ne maganin zaman duniya.
Farida, mun ɗauke ki aiki.
Da gaske?
Congratulations, Farida.
Ai baki zaki godiya ba, mu za mu yi godiya saboda Allah ne ya turo mana ki. Kin gane?
My God.
Tabbas zaki iya aikin nan. Kuma ina da yaƙinin za mu tafi tare da ke. Mutane kuma za su saurare ki sosai.
Na gode.
In har kina son aikin nan, gobe in Allah ya kai mu, muna mafita daga nan za a buga mata takardan aiki ba. In kika je kika dudduba kika ga cewa za ki iya aiki da mu, mu dai za mu iya aiki da ke. Kin gane? Kawai sai ki rubuto mana accepting letter sai mu karɓa. Sai ki fara aiki immediately.
Shikenan, insha Allah.
Ke?
Na gode.
Muke da godiya ai, Farida.
Yaushe za ku fara jarabawa ne? Magana fa nake ma fa.
Next week.
To. Abin da nake so da kai wannan, ka ƙara ƙoƙari sosai. Saboda ƙwazon naka yana faɗuwa, faɗuwa yake kamar darajar kuɗi.
Okay.
Wai ya kake mun magana ne kana amsa mun haka haka?
Dad.
Ina jin ka.
Yaushe za ka siya wata mota?
Sai na samu kuɗi.
Ba ka ce za ka siya min PS ba?
Shi ma sai na samu kuɗi.
Okay.
Gaskiya kin yi ƙoƙari saboda abin da aka ce ba taɓa yi ba, amma kin yi shi perfect yanda ake so.
Tsaban sauraron rediyo ne.
Allah sarki. Da Allah ki ƙoƙarin fito mana da wuri, kin ji?
Insha Allah.
Mun gode.
Na gode sosai.
Yawa, sai mun ganki.
Sai an jima.
Babu wani wannan?
Wannan ita ce sabuwar presenter ɗinmu da aka ɗauka?
Na'ima, me yasa kike sauri ne? Ki kwantar da hankali, za ma ki san koma menene zuwa gobe insha Allah. Za ki san dalilin da ya sa maka ɗauke ta.
Musi, mu je dining ka ci abinci ko?
Ba zan ci ba.
Ba za ka ci ba? Me ka ci to?
Ba abin da na ci, kawai ni dai na ƙoshi.
A'a, kai ba ka ci abinci ba sai an sa ma PS. Wannan hanya ka gani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sweetheart, ina kika tafi ne tun ɗazu daga zuwa asibiti dubiya kuma kin ɗau lokaci kin zauna?
Albishirinka.
Goro.
Na zo maka da babban albishir.
Allah, me kika samu mana?
Aiko daga asibiti sai na biya ta High FM. Da yake babu nisa daga asibitin saboda in je in karɓo kyautata. And guess what? Sai na dawo da takardar aiki.
Aiki?
Aiki!
Wani irin aiki? Kuma ya aka kika samu aiki?
It's a long and interesting story.
La ilaha illallah.
By the way, what's wrong with my boy?
Wancan? Yunwa yake ji. Kuma ya ce bari ci abinci ba sai an siya mai PS5.
Me yasa baka ci abinci ba?
Wai sai an siya mai PS5. Kuma Farida, sun zayyana cewar albashin zai kasance naira 65,000, 65,000, sannan kuma za ki ringa aiki na 'yan wasu awowi ne daga yamma zuwa dare.
Kaga lokacin ma na san na gama girki.
A kin gama mana, tunda 9 ne aka ce gashi zuwa 9 da wani abu lokaci gashi. Kai.
Open up, open up.
Amma na miki murna sosai fa. Gaskiya.
Thank you.
Congratulations.
Thank you.
Ah, you deserve it gaskiya. Wannan shi ake kira tsuntsu daga sama gasasshe.
Ah.
Ah, to kin je don wani abu and you come out with something else.
Daga zuwa karɓan kyauta? Hey.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gobe fa yanzu kamar ƙarfe 8 ne kina bakin gurin aiki ko?
Idan ka yadda kenan.
A'a. Tun yaushe kuma na abun nan. Amma akwai abu ɗaya. Muhsin. Wane tsari kika yi? Kin san in kika tafi wurin aiki ba inda zai zauna, ni ma kuma lokacin ina wurin nawa aikin.
Amma ko a makwabta ba za mu aje shi ba?
A'a. Ban yarda ba. Amma ina ganin ni zan ajiye nawa aikin.
Me yasa?
Ah, zan iya ba da babur ɗin haya aiki da shi. Kin ga za a iya generating kama zai ƙalla kamar ₦2,000. 2,000 kuma in dai za a iya kawo ta za ta ishe mu za mu yi cefane. Ina ganin ba wani abu ba ne.
Kuma ka ga ga 65,000 in an haɗa zai solve mana problems da yawa.
Eh. Ah!
Zan ma iya shiga adashi saboda a siyan mishi TV game ɗin nan dai a huta.
Ya kwa kin yi maganin mai wannan yajin aikin ɗan strike ɗin nan. Amma Farida. Anya ko ina ganin akwai yaran da suke zuga shi a makaranta, akwai zuga a cikin al'amuran safa.
Ai dole, ka san peer group yara dole za su yi ta surutu. Amma dai ya kamata mu zauna da shi mu mishi nasiha ya gane halin da muke ciki yanzu.
Allah arji. Ni fa ina ganin fa sauraron rediyo fa ya kama ni. Dole musamman ma kaman ƙarfe 8 ɗin nan in kika hau aiki.
Ka ci gaba da kasancewa da Hi FM, sannan kuma kar ka manta ka dinga turo mana shawarwari tare da jinjina.
Hi. Hi.
Matar aure. Matar aure.
Farida, ai jiya na saurari audition ɗinki, gaskiya kin burge ni sosai. Kin san menene? Da dukkan alamu zaki dawo da darajar gidan nan.
Ba dai, ai ba komai. Ai duk tare muke aikin, kuma duk wani nasara da aka samu credit ɗin na kowa da kowa ne.
Yau masu saurare za su ji sabuwar murya.
Faɗa abin da yake so ki faɗa Na'ima. Na san so ki gaya min magana ko?
A'a Oga Idris, na isa, kai fa shugabana ne. Farida, tana na wucewa, CEO na jiran ki, sai ki shiga office.
Ta.
Bari in shiga cikin shirya studio.
Okay.
Kafin lokacin program ko?
To shikenan.
Kafin ki fara program ɗin nan, ina son ki san cewa masu sauraron gidan rediyo su ne gatan gidan rediyo, saboda idan babu su babu yadda za a yi a dinga kawo mana tallika kuma mu dinga samun kuɗaɗen da za mu dinga handling ɗin gidan nan da su.
Haka ne.
Kuma abu na biyu, ina son ki san cewa program ɗin nan fa sai kin dinga lanƙwasa muryanki yadda za a yi ki dinga ja mana mutane. Ki yi haƙuri, na san maganan za ta yi miki wani iri, amma dai duk cikin aikin ki ne. Yes, dole ne ki kwaɗaita wa mutane jin muryanki, saboda ta dalilin haka ne za ki jawo mana mutane, wani ma zai iya saka gasa, wani kuma zai iya kama tallan kamfaninsa. Kin ga kwatan nan za mu samu kuɗi ai. Kin san fa babu abin da ya kai muryan mace sai da haja. Sannan kuma wannan aikin da kike gani zai haɗa ki da mutane daban-daban. Kin gane? Saboda an ba wa mutane dama kowa ya faɗi ra'ayinsa, kuma kowa irin halinsa za ki zauna da shi. Saboda wani zai iya gaya miki magana mara daɗi, ba lallai ba ne ki bashi amsa. Wani zai iya faɗa miki san ransa, wani za ki iya ji, wani za ki iya biris da shi. Sai kin yi haƙuri aikin gidan rediyo. Don haka yanzu dai ki tashi mu je mu fara program, lokaci ya kusa.
Matar aure. Matar aure.
One, two, three. Listen to your mom's voice in za ta fara.
Za ta yi magana yanzu?
Za ta yi yanzun nan.
Hi. To, masu sauraron wannan gidan rediyo
Amma kamar ba muryarta ba.
Ita ce.
daga ko'ina kuke a faɗin duniya, kuma ta kowace irin kafar sadarwa, ko da rediyo, ko ta intanet, ko ta wayar salula. A yau za ku ji wata baƙuwar murya wacce ba ku taɓa ji ba. Na san war haka kun fara tambayar shin wa muka samu a yau kuma?
Kin san wani abu? Your mom is a genius.
Shin ko kuna son sanin wace ce?
Genius?
Wani lokaci sau ɗaya tak ake yin kuskure. Daga nan kuma rayuwa ta lalace kenan har abada. Wani suɓul da baka kaɗai zai yi, kalma ɗaya tak zai faɗa wacce bai kamata ya faɗa ba. Amma da zarar ya yi sake kalmar ta fito, shi kenan sai ta rusa gidansa, ta rusa zuciyarsa. Idan ba a yi sa'a ba, kalmar sai ta haddasa yaƙi tsakanin gari da gari. Don haka ina baki shawara da duk abin da za ki faɗa ki tabbatar zuciyanki ta aminta da maganar tukunna kafin ka turo ta wajen harshe. Sannan sai kin ɗan juya maganan akan harshe kafin ki tunkuɗo maganar waje.
A gaskiya na gode da wannan shawara taki Farida. Kuma insha Allahu zan kiyaye gaba. Tsaki kaɗai fa ne masa ya sake ni.
Ai shi yasa nake faɗa miki tsaki ba kaɗai ba ne. Da tsaki ba wani abu ba ne kamar yadda ke kike tunani, da bai jawo miki saki ba.
Gaskiya ne Farida, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mu ma mun gode Malama Fadila. Wace waƙa kike so a saka miki wacce kike ganin za ta ɗan ƙara tausasa zuciyarki?
Waƙar Rariya nake so a sa min.
To Fadila, ga waƙar Rariya nan a tare da ke.
Kai ka yi zance na hankali?
Kai amma baiwa Allah nan ta iya magana.
Wallahi ni ma na ƙaru da abin da ta faɗa. Gaskiya High FM sun kawo canji.
Wallahi tallahi.
Kai?
Ci gaba kawai.
Ne, ƙawata, me yasa ba kya sauraron Hai?
An yanzu na daina sauraron Hai tunda na ta fara shan codeine.
Ai ko yanzu ba ita bace ba.
Na sani ai wannan ƙata ne, gwara na ma akan shi.
Cap Dija, ai ko zaki misin ɗin labarai masu daɗi wallahi.
Dan Allah ƙawata.
Saki ji.
A to bari in saurara.
Kin ji kuwa? Labarai masu daɗi.
Lalle ki ce abin da ke gaskiya ne.
Wallahi suna nishaɗantar da mu sosai wallahi in gaya miki. Ina jin daɗin labaran gidan rediyon nan.
Wallahi barki dai.
Ki koma ji to.
Ah, lalle yanzu ne.
Ka a baki a baya.
Gaskiya Farida kin yi ƙoƙari. Kin san yau program ɗinki kaɗai amma kin fara dawo da martaban High FM?
Gaskiya ne. Last program ina mutane 10 ne kaɗai suka kira. Amma yanzu more than mutane 50 sun kira kuma ga miss calls.
Wow.
Ai duk tare muka yi aiki. Duk credits ɗinmu ne.
Kullum. Ku tashi mu je mu yi refreshment. Kun san akwai another program ko? 8 to 9. Zo mu je, kisan kina da program.
Oh, Farida. Daga yau ki sani a cikin masoyanki.
Na gode.
Ki sani? Ni faran da aka miki audition gani nake zaki kasa. Kawai sai kika bani mamaki, ashe dai ke gwana ce.
Kin san me kika iya? Surutu kika kware wajen yin sa. Dan Allah mu je.
Wannan ai ne kawai maganin ta.
Wallahi.
Kai, it is almost 8 o'clock. An kusa fara shirin na daren. Maza hanzarta ka fito. Let's go.
I'm coming, Daddy.
Okay.
An yi ta kira na a waya akan ba ta da lafiya. Sannan na yi ta rubutawa a wurin aikina suka ƙi su bani dama in je in duba ta. Ta ƙara kira na har a ranar da za ta cika sai da ta kira ni. Ta ce min, "Honi, ba za ka zo ka duba halin da nake ciki ba sai na mutu?"
Allah sarki.
Hakan ya sa na je na roƙi ogana akan ya bani dama in je in duba ta.
Ya ki amincewa saboda hujjarsa idan har ya bani dama na tafi a wajen aikin, ba wanda zai iya yin aikin da zan yi masa. A hakan ne har sai da Allah ya karɓi rayuwarta. In yi jana'izarta in zauna zaman makoki.
Allahu Akbar. Yawancin sojoji suna fama da irin wannan matsalar. Amma ya kamata ka sani, aikin soja aikin sadaukarwa ne.
Duk mun san da haka. Mun daɗe muna jin irin wannan. Amma wai kin san menene kwante ke kwantar min da hankali yanzu haka?
Za mu so mu sani, menene?
Muryarki. Saboda na jima ban ji murya mai zaƙi ba irin taki ba. Tana min kama da irin ta matata. Allah sarki. Wallahi wannan shine dalilin da ya sa na kira, saboda ina son in riƙa jin muryarki.
Allah Mujahid.
Allah kuwa. A yanzu haka ba abin da nake ƙudiri kamar in ga yadda surarki take. Saboda daga yadda nake jin muryarki, na san kina da kyau. Kamar yadda muryarki take zaƙi, sannan kuma na san kina da natsuwa.
Daddy, me yasa ka kashe?